Sai Allah yake ci da su, awalam yaro, shin idanunsu bai nuna masa bane anna, cewa mu, na'atil arda, muna zakewa ƙasa mu zo mata, nan kusuha, muna ta tawaye ta, muna gutsire ta, min atrafiha, daga gefenta. A idanunsu suna kallo wasu garuruwan gefunansu ana ta futuhat, ana shigar da su cikin mai musulunci. Suna kallo wannan ɓangaren su zabtare su shiga addini, wannan ɓangaren su zabtare su shiga addini. Mutumin da yake gaba da musulunci, sai ka ga musuluncin ya tsoro a cikin gidansa. Al'ummar da take Allah Allah ta ga musulmi don ta cutar da shi, sai ka ga cikin ka'arin al'ummar sai Allah ya fitar da waɗanda suke faɗin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sai ka ga wasu ba su da ƙarfi, kuma can sai ka ga wani mutum mai ƙarfi mai faɗa a ya shiga cikin addinin. Wannan bai ishe su hankali ba don su fahimci cewar alama ce ta zo? Shi yasa a wata sura da Allah tabaraka wa ta'ala ke gaya mana irin wannan magana ce, afala yarawna anna na'atil arda nanqusuha min atrafiha afahumul galibun. Idanunsa baya gani ne cewar mu ɗinnan muna zowa ƙasa muna ta tawaye ta, ana ta zabtare gefen. In ka ga an zabtare can, an zabtare can, an zabtare can, tabbas wannan zabtare wata zai kawo mai kanka. Ba su gani ba. Allah ce a fahimul galibun, yanzu suna da tunani ba za su fahimci cewa su ɗin za su iya rinjaye kuwa, domin ba su suke nasarar ba. A hankali a hankali ana zabtar al'umma. Yanzu ku duba yadda addinin musulunci yake, ba sai an faɗa maka ba cewa cikar musulunci ba sai nan gaba. Duk wata ƙasa da take tunƙaho da ita ƙasar ce, sai ka ga an wayi gari yau musulmai suna ta me shiga cikin ƙasar, kuma wallahi ba ƙarfi ba ne, ba dukansu suka yi ba, ba zagin su suka yi ba, ba cutar da su suka yi ba, a'a, da kansu suke sa hannunsu su ce wa da musulmi ka zo kai mana jagoranci. Garuruwan da da ba masallaci, yau sai ka ga sallah har a bakin titi ma ana yi, saboda masallatan sun cika, al'umma suna faɗin kalimatu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Inda baka tunanin za a yi kalimatin shahada, wallahi in ka je garin da asuba sai ka ji ko ina kiran sallah ya karaɗe ko ina. Kuma su wane ne? A al'ummar ne dai Allah ke zaftarowa yake shigar da su addini, domin a ba kafiri alama cewar fa wannan bigiran da yake ciki na kafircin, wataran Allah tabaraka wa ta'ala zai karɓe shi kuma ya ba wa'annan musulman domin alama ce. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa wa mutane alamu iri-iri don su gani, kuma abin sai ya kasance a shimfiɗe yake a filin Allah, kowa na kallon alamomi gashi nan suna faruwa. Shi yasa mai ilimi idan ya ga wata alama sai kaga yayi murmushi, duk da jahili ba zai fahimci me yasa mai ilimi ya murmushi ba. Akwai abubuwan da ɗaura hannu za ka yi a kaka ce wayyo Allah, shi kuma mai ilimi sai ya murmushi domin ya san lokaci ya kusa. Idan abu ya ɗauki zafi, alama ne na cewa lokacin sauƙinsa ne ya zo. Allah ya ba mu labari akan wani annabin Allah da shi da al'ummarsa. Allah ce masatumul ba'asa wa darra wa zulzulu. In aka ce da ku zulzulu, babu wani abu nasu wanda ba a girgiza shi ba. Girgizar imani, girgizar arziki, girgizar lafiya, babu wani irin abu wanda bai taba a cikinsu ba. Sun kai wata gaba, abin ya kai ƙoƙuwa, wallahi sai da manzan da al'umma da suka yi imani suka ce mata nasarullah, yaushe nasara Allah za ta zo ne? Allah ya ce ala, a'a, ai alama ce ta tabbata, inna nasarar lahi mai karib, cewa nasarar Allah ga ta a kusa gab, domin an kai wata ƙoƙuwa na wahala, to nasara tana kusa. To kenan daga lokacin da ka shiga cikin wata matsala na wayyo Allah, to lokaci na nunawa cewar gab ake da nasarar kame ta tabbata. Kenan ita ma nasara tana da alamominta. Idan ka ga wata al'umma tana ta zabtare al'umma, ta zabtare nan, ta zabtare nan, tana ta matsowa, to ka tabbatar da cewa lokaci ya zo gab da kai ma za a zo a zabtare ka.
Shi yasa daga lokacin da ka zo ka tarar wata al'umma tana ta barna, kaga an ce an yi barna a can, kaga an yi barna me a can, tun abin na nesa nesa abin yana matsowa me kusa da kai, to alama ce da take nuna maka cewa kai in baka tashi tsaye ba, watar abin zai afka a kanka. Domin alama na al'amura ƙarara take, amma jahili baya iya ganewa. Shine babban matsalar da aka samu ga mutanen Makka, sun kasa ganewa cewar wannan fa alamar gata nan ƙarara, kuma alama ce da cewar addinin zai cika. Allah ce da su wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala din kullihi. Allah ne ya alƙawari, kuma alƙawarin Allah sai ya tabbata. Shi ya aiko manzansa da wannan addinin na gaskiya, kuma sai ya rinjayi duk wani addini, sai musulunci ya samu galaba a kansa. Kowane irin addini da kake kallo a duniya, sai an wayi gari musulunci ya samu galaba a kansa. Wallahi walau kariha man kariha. Sai mu ce da ku bi izzi azizin wa zilli zalilin walau kariha man kariha. Buwayan mai buwaya, raunin mai rauni, ko da wanda ya ƙiyaƙi, wannan addinin fitowar rana ce, hannu baya toshe ta. Wasu za su shigo cikin addinin da sunan musulunci suna yi wa addinin mai illa. Muna ta kallo mutum yana faɗin Allahu akbar yana zaluntar al'umma, wai domin me? Ya ɓata wa musuluncin me suna. Ai shi musulunci ba yanda za ka yi da shi. Inda ana iya ɓata musulunci suna, da tun kafin a haifi babanka an yi. Kenan ba za a iya ba, babu yanda za ka yi malam. Kai dai za ka ɓata kanka suna, kai za ka yi abin da zai shigar da kai wutar me jahannama. Amma wallahi musulunci sunansa baya ɓaci, domin addinin na waye? Na Allah ne. Inna nahnu nazzalna zikira wa inna lahu me lahafizun. Mu muke ba addinin kariya, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, domin mu muka saukar da Qur'anin, kariyar kuma namun. Kuma Qur'anin la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala me min khalfihi. Allah ya ce barna ba ta zo masa a gaba ko kuma a baya. Malam, ba yadda za ka yi shi musulunci, malam, ka zo ka karɓe shi, addini ne da ke cike da salama. Shi sa duk mutumin da ya zaɓi ko kuma a'a ya karɓi wani abubuwa na dukiya wai domin ya ɓata wa musulunci mai suna, wallahi kansa. Shi addinin zai cika. Yuriduna liyudfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'aba Allahu illa an yatimma me nurahu. Allah ya ce wallahi tallahi sun ki, so suke da bakunansu su hure addinin, a faɗi wasu irin kalmomi munana kan addinin, a faɗi wasu abubuwa ba daɗi, a yi wa musulunci shar. Wasu al'ummu a sanya musu rawani, a sanya musu wasu irin tufafi, wai sai a ce su ne musulmai, su zo suna yi wa addini mai barna. Domin in aka tashi magana sai a ce wai a'a, wai ga musulmai, malamai musulmai ba maɓarnaci ba ne. Inda musulunci barna ki da ba a shiga musulunci. Musulunci ba addinin barna ba ne. Duk mutumin da kuka ga yana barna, ya kashe wancan, ya zalunci wancan, ya cuci wancan, wallahi ya nemi addinin da yake yi. Man hamala alaina silaha, in ji manzo Allah, ya ce falaysa minna, wanda ya daga makami a kanmu yake so ya halaka mu, manzo Allah ya ce ba addinin mu ɗaya da shi ba. Kinan mutum ya ɗauki makami ya bi musulmai da al'umma da ba ma musulmai ba, ya ta kashe su, wai kuma yana da'awar wai shi ne musulmi ne. Sai mu ce a'a, wannan zalika qauluhum me bi afwahihim, kalmomi ne na bakunan su, amma wallahu yaqulul haqq. In dai magana gaskiya ce malam, daga Allah ne, wannan kalma ta baki ce, amma ba ainihin addini ba ne. Manzon Allah ya siffanta mana waye musulmi, ya ce al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi shine wanda musulmai suka kuɓuta daga sharrin harshensa, suka kuɓuta daga sharrin hannunsa, baya cutar da su kuma baya zalunta su. Ba ka samun musulmi a kira shi azzalimi, ba zai yiwu ba. Shi duk inda ka ga musulmi mutumin kirki. Allah ya faɗa mana labarin musulmi, wa ibadur rahmanin ladina yamshuna ala ardi me haunan wa idza khatabahumul jahiluna qalu me salama.
Idan musulmi na tafiya a doron ƙasa, ba sai an faɗa maka ga nutsatse ba, kana kallon shi kasan wannan nutsatse ne. Idan aka neme shi da fitina da tashin hankali, sai ya ce a dai zauna lafiya. To wannan ita ce musulunci. Da haka duk yadda ake ƙoƙari a ɓata sunan musulunci, malamai, ba za a yi nasara ba. Allazina kafaru yunfiquna amwalahum liyusaddu me an sabilillah fasayunfiquna summa takuna alaihim me hasara summa yughlabuna. Wallahi za a ta kashe kuɗin ne, a kashe dukiya a can, a kashe kaza, a yi ta wannan wahalar, amma wallahi musuluncin da kuke kallo, wannan dai addinin, wallahi malam, ɗan adam bai isa ya taɓa shi ba. Yana nan a matsayinsa na musulunci, kuma shine addinin gaskiya. Cuwacuwar mai cuwacuwa ba ta rusa addini, zaluncin mai zalunci ba ya rusa addini, wayan mai wayo ba zai rusa addini ba, kuɗin mai kuɗi ba ya rusa addini. Addinin na Allah ne, kuma Allah ne zai ba shi kariya. To shine Allah yake faɗa mutanen garin Maka, yake ce da su su fahimta cewar fa addinin fa ya durfafo, karo za a yi tsakanin dutse da kwai. Duk wanda yake da hankali ya san wanda zai tsiyaye. Domin daga lokacin da aka ce da kai musulunci ya gangaro, malam, kowane abu kaucewa yake ya karɓi abin nan, shi ma ya bi wannan gangarar, domin gangarar da za a gangara aljanna za a shiga, ba wuta ba. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake ce da mu, awalam yaro, ba sa kallo, anna na'atil arda, muna zuwa ƙasa, nan kusuha, sai mu ke tawaye ta, min atrafiha, daga gefunanta. Bi ma'ana kana kallo al'ummu da dama suna shiga cikin musulunci, suna ta faɗin kalimatu la ilaha illallah. Wallahu ya hukum, Allah shi ke hukunci ai, ba kai ba ne. Shi Allah haka ya hukunta, babu kuma yadda za ka yi. Shi kuma Allah, in ka fahimci waye Allah, a farko farko wannan tafsirin da muke na wannan surar ta wato ainihin Ra'adi, mun yi bayani waye Allah da kuma irin siffofi na Allah tabaraka wa ta'ala. Allah na da dukkanin siffa ta kamala. Duk abin da Allah ya faɗa gaskiya ne. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala fa babu fa wani abu da ya kama da shi. Laisa ka mislihi mai shai, babu.